ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna godiya ƙwarai wajen Malam Ibrahim da ya riƙe mana karatu. Allah ya amfanar da mu da shi cikin son manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya amfanar da mu cikin tallan manzo Allah. Allah ya amfanar da mu cikin biyayya ga wannan janibi na Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kasurallahu amsalu, kasurallahu al-amsal. Allah ya yawaita mana irin su cikin naf'al lil ibad. Allah kai mana haka dan manzo Allah. Walaula ba dan wasu ba da wasu ba zama wasu ba. Walaula dafa wallahi nasa ba'dhum li ba'din la fasadatil ard. Da ba dan wasu ba da wasu ba su amsa sunansu ba. Ne haka ne. Duniya haka take tafiya. To gashi alhamdulillah muna cikin yanayi yadda zai amfana da mu a cikin yadda za mu gane manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ko ba mutum aikin zai ci gaba. Biyawun Allah subhanahu wataala bijahi rasulullahi. Haka kuma ke so ku zamo khairu halafin, khairu halafin, mutane su zamo khairu halafin. Duk abin da zai biyo baya ya zamo ya fi na gaban. Allah ya haka. Saboda zamaninmu yana da rikici, yana da hargitsi. Saboda haka zamanin gaba ya kamata masu ijtihadin wannan zamani su fi na baya ne. Walau annan babkaha bakitu sababata misuda shafaitu nafsa qabla tanaddumi walakin baqad qabli fa hiya jali buka bukaha wa qultu al fadlu lil mutaqaddimi. Fadala yana ga wajen magabata, haka Allah ya Allah kuma ya ba wa na baya su zama hairu halafi. Abinda aka toshe bala'in da ya bayyana a zamanin babu shi a zamanin iyayenmu. Babu shi. Bala'in da ya bayyana a zamanin iyayenmu babu shi a zamanin kakanninsu. Haka abin yake tafiya. Saboda la yati yawman illa wallati ba'daha asharru minha. Babu wata rana da za ta zo yau yau bala'in da ke cikin yau gobe ya fi na yau. Haka manzo Allah ya ce. Bala'in da za a gani gobe ba a taba ganin shi yau ba. Kaga la yati yawman illa wallati ba'daha asharru minha. Allah ya kiyaye. Gashi kuma abin zahara yake, zahara yake, zahara yake, wanda ba san yadda za a yi ba. In ba a samu wanda za su iya riƙewa ba to ya za yi? Saboda haka mu ji tsoron Allah. Lokaci ya yi mu ƙara tsoron Allah. Ya lokaci ya yi mu kiyaye kawunanmu da dukkan abubuwan da Za mu iya zama nagari karɓaɓɓu a wajen Allah. Akwai wani sirrin sallah wanda ake bayan sirrin sallah ne wanda ake ranar Juma'a ta ƙarshe. Na ganta a wani ruwaya kuma a kowane ranar Juma'a za a yi. Na ganta a wannan riwayan bayan juma'an ƙarshen watan Ramadana za a yi sallah raka a huɗu, a yi tahiya, da niyyar sallan niyan kafara ne, niyyar kafara ne. In mutum ya zo da niyyar sallan kafara, ma fatahu min salawatin, wato Allah zai mara jabarin sallolinsa da ya rasa na shekara 100. Sallolinsa da ya rasa na shekara 100. Shi duk wannan abubu ina an ce ga shi nan alahiri ne, to mutum ya yi kawai. In ka ƙi ka bari, wanda ya yi ya dace ya ci. Saboda ƙa'idan Allah shi yarda aka fi ka yarda. In an ce Allah zai abu kawai ka yarda zai, shi kenan. In ka tsaya kana ta kokonto, shi yasa iyayenmu suka fi kowa daga zaran an ce abu na alheri ne sai su ce ala ra'asi ulaini. Eh, abu na alheri ne, ana yin kaza, Allah zai ma kaza, sun san Allah zai. Amma wanda yake tunanin in aka yi kazan ai kaza, misali akwai wanda kullum kwanan duniya suke saukan Alkur'ani a watan Ramadana sau 8. Kullum kwanan duniya mutum ɗaya yana sauka 8. Kaga wani ya ce ta ina za ya haka, ina ma ya samu huluri, ina ma ya samu kaza, ina ma ya samu kaza. Ba haka abin yake ba. Akwai wanda Allah ya yi su a kullum kwanan duniya suna nafila raka a 1000 da daddare. Zai ce cap, to ko Bismillahir rahmanir rahim ne kawai ya ce yaushe zai sallah raka 1000. Akwai irin wannan, su ɓangaren inkari aka yi su. To amma yarda da fadalan Allah, babu abin da Allah bai. Akwai wanda kullum kullum kwanan duniya zaka ga aikin da yake yi, sai ka ga Allah ya sanya masa albarka a cikin kwanakin ne, a cikin lokacin ne. Aikin da za ka yi na awa ɗaya, wani sai ya awa 100 bai iya haɗawa ba. Albarka ne. Kuma albarka kowa yana iya ganewa. Ana ganewa waye. Ga misali ɗaya, sa tana yi wa shekara 2 ne sau ɗaya, amma saniya da wuya ta haifi ‘ya'ya biyu, mafiya yawa ɗa ɗaya ne sa. Kariya tana aihuwa a wata 6 nake gani, ‘ya'ya 12, ‘ya'ya 10. Kuliya a wata 3 tana aihuwan ‘ya'ya 10, ‘ya'ya 12. Kuliya, a ina ne ka taɓa ganin garkensu? A ina ka ga na karnuka? Amma saniya duk duniya ba gurin da ba a ci, watakila sai Indiya. Ko? Ina ne ba garke shanu mai shekara 2 kullum? Ko a wannan kwatan in ba a yanka ba, a duk rana a yanka sa 200 a nan garin. A duk ranar duniya za a yanka. Na faɗan mafi ƙaranci ne, ba wai shi na faɗa ba. A kowane rana za a ci sa kusan 200. Amma ina ne ka zo ka ga an ce sun ƙare? Me yake nunawa? Albarka.
Saboda haka albarka yana samuwa ne a cikin time ɗin. Yanzu masu rubutu, akwai tafsirin da na faɗa, Ibn Shahin, mujalladi 6,000 ne, sai ka amin 600 ne, mujalladi 600 ne. To sai ka tambaya ta yaya rubuta mujalladi 600? Kaga ai albarkar rayuwa ne. Kuma sai kaga misali ga abubuwa da yawa Allah zai buɗa abin ya zamo an yi albarka, an buɗa maka lokacin da kake ganin ƙaramin lokaci ne, amma sai Allah ya yi abin da wanda ya shekara 100 bai samu ba. Yana ijtihadi. To ana bin a ga irin kyautan da Allah ya yi wa mutane ne. Idan mutum ya zo ya nafilan na raka biyu, raka huɗu, kowane bayan karanta Fatiha, Suratul Qadri 15, Suratul Kausari 15, raka huɗu ne. Suka yi sallama a ranar Juma'a ne, sai kai salati wa Annabi 100, mu sai mai Salatul Fati 100. Wanda kuma duk ba zai iya ba yayi irin nasa. Mu Salatul Fati 100, wanda ba zai iya ba yayi. To wannan duk wanda ya karanta wannan, yayi wannan nafilan, za a bashi ladan an cika masa sallah 100 na shekara 100. Sallah na shekara 100, in sallolinka da suka yi fauci baka iya ramawa ba, to wannan ana yin sa ne kafaratun, kafaratun na sallan da kai. Daga nan sai mutum ya karanta wannan addu'ar, shine wanda yake da wahala, amma kowannan kai yayi, kowannan kai yayi. Kuma in ka ga dama duk juma'a ma za ka yi, duk juma'a inna zannahu 15, inna adaina 15, kowace raka, kowace raka, raka huɗu ne, sallama ɗaya, salatin Annabi 100. Amma mu Salatul Fati ana cewa Allahumma ya man la sha'anuka da'ati, Allahumma ya Ubangiji, kaji irin tawadu'u na bayan Allah, ya man la sha'anuka da'ati, sha'aninka ba shine biyayya ta ba, yanda kake nufi da ni na saba, shine abin ko wala tadurruka ma'asiyati, kuma gashi nan sabona baya cutar da kai ya Rabbi. Taqabbal minni ma yanfa'uka, ka karɓi abin da zai yi maka, abin da kake so. Wa gafir li ma la yadurruka, ka gafarta mun kuma abin da ba zai cuce ka ba. Ya man iza wa'ada wafa, ya wanda in yayi alƙawari zai cika. Ya gafiru liman asahu, ya mai yafiya ga wanda ya saba masa. Wai gafiru an zunubil abdi, yana gafarta wa zunubin bawa. Ya gifir li abdin zalama nafsahu, Ubangiji ka gafarta wa bawanka wanda ya zalunci kansa. Wa nas'aluka Allahumma, ina roƙonka ya Ubangiji, inni a'udhu bika min badaril gina, Allah ina neman tsarinka daga lalace ko kuma barnan nan na wadatuwa, wa jahadil fuqara'i, da juhudul fuqara'i, illa hiya halaktani wa lam aku shay'an, da in juhudi na talauci sai dai ba wani abun da ka halice ni sai dan shi, wa lam aku shay'an, tun ban zama komai ba. Wa taktubul ma'asi, ka rubuta zunubaina, fa inni muqirru laka bi zunubi, to ni ma na faɗan na yi maka laifin. Iza gafarta ni, idan ka gafarta mun, fala yanqusu min mulkika shay'un, Babu abin da zai rage ka cikin mulkinka. Wai na zabta ni, idan ka zabta da ni, fala yazidu fi sultanika shay'un, babu abin da zai karar cikin mulkinka. Ya ilahi, ya Ubangiji na, anta tajid man tu'azzibuhu gairi. Ubangiji, kai ne mai samun wanda zaka iya azabtar da wani ba ni ba, ka bar ni, ka dora bala'in akan wani. Wana la ajidu man yarhamuni, to ni kuma ba wanda zai mu rahama in ba kai ba. Igifirli, ka gafarta mu ma baini wa bainaka, tsakanina da kai. Wa gafirli, ka gafarta mu ma baini wa baina khaliqika, tsakanina da halittanka. Ya arhamar rahimina, ya raja'i sa'ilina, ya arhamar rahimina, ya raja'i sa'ilina, wa ya amanil khaifina, wa ya irhamni kamar rahama bi rahmatikal wasi'a, da rahmanka mai wace, anta arhamur rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wa tabin bainana wa bainahum bil khairati. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimina. Addu'an yanda take kenan, amma ko iya wancan kai to insha Allah Allah ya karɓa. Muna fatan Allah ya yi mana haka. A riƙe dai sallan, a lura da ita. Amin bijayil Mustafa. Amin da annabi Muhammadu. Jiya na a bayan sallan juma'a ne, bayan sallan juma'a. Jiya karatunmu ya tafi akan ismatul anbiya min as-sagair wal kaba'ir, as-sagairu wal kaba'ir. Ko mun tsaya karatunmu wa masagair fajawwazaha jama'atu min al-salafi. An ce sa in tajtanibu kaba'ira ma tanhauna ankum nukaffir ankum sayi'atikum wa nadkhulukum madakhalan karima. Duk lokacin da ka nisanci manyan zunubai, to Allah ya alƙawarin shi kuma zai yafe maka ƙanana. To menene ƙananan? Kalman ƙanana, ƙananan zunubi da babban zunubi, to a kansa ne ake rikici. Shin ƙaramin zunubi kayi wa Allah laifi a ce ƙarami? An fahimta? Kayi wa Allah laifi a ce ƙarami ne? An fahimta? To malamai shine kowa yake wasa ƙwaƙwalwansa. Shin akwai wani laifi wa Allah amma sunan laifin ƙarami? Amma kayi laifin fa. Saboda haka shine malamai suke magana. Wa masagayir fajawwazaha jama'atu min as-salafi. Akwai wanda suka ce jaizi ne a kira daga cikin salafu salihi, a kira wa gairihim da wasu su alal anbiya a ce sun yi wani saga'iru. Wa huwa mazhabu Abu Jafar Tabari, shine mazhaban Abu Jafar Tabari wa gairihi da waninsa min al-fuqaha'i, daga cikin faqihai, wal muhaddisina wal mutakallimina. Ina ce in an ce faqihu da bambanci, in an ce muhaddis da bambanci, in an ce mutakallim da bambanci. Al-mutakallimuna mazhabansu daban ne. Su ne kamar Maturidiyya, Ash'ariya, su ake kira ulama'ul mutakallimuna. Al-muhaddisuna su ne malaman hadisi, su kuma ana kiransu, ana intisabinsu da malaman almuhaddisuna, malaman hadisan manzo Allah. Fuqaha'u su kuma daban suke, faqihai daban suke. Saboda haka wasanuridu ba da haza mahatajjubi, kowanne za mu faɗa muka maganan faƙihai da muhaddisai Da mutakallimai, idan ka ɗauke su a bugu ɗaya ba zai yiwu ba. In ka ɗauke su a bugu ɗaya baya yiwuwa. Malaman fuqaha'u akwai abubuwan da ba duk mutumin da yake rubba hamil fiqihin gairi faqihin. Da yawa zaka ga mutum yana ɗauke da ilimin fiqihu amma kuma ba faqihin ba ne. Kaga faqihi daban, malam hadisi daban. Kamar manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce asaru ummati yawmal qiyamati gurran mahjali min ansar alwudu'i. Alamomin al'umma na ranar tashin kiyama zaka gansu gurran muhajjali ne min ansar alwudu'i, duk wajen alolansu yana haske. Alamomin al'umman manzala ranar tashin kiyama ba sai an gaya maka ba, daga wajen alolansu ne ake ganin haskensu. Sai manzala ya ce famanista da an yi dole gurratuhu falyaf'al, duk wanda zai iya ya haskaka an yi ya tsawaita gurransa har wajen hasken alolansa ya aikata. Kun ji hadisi yanda yake. To shi Abdullahi bin Umara sai ga almajirin Abu Huraira in yi alola, in ya zo wanke hannu sai ya wanke hannun. Kaga manista da minkum an ya dula gurratahu falyaf'al, sai ya kawo hannun nan ma sai ya kawo hannun. In zai wanke kafa sai ya hauro sama. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, kai a ina ka samu wannan alolan? Sai ce, na ga Abu Huraira yana aikatawa. Sai ta, to ai Abu Huraira ba faƙihi ba ne, malamin hadisi ne. Saboda haka ai maganar ba abin da manzo Allah yake nufi kenan. Abinda manzo Allah yake nufi, manista da minkum an yi dole ga gurratahu falyafal, ya wanke da kyau, ya wanke da kyau ba ya ƙara ba, shine manzo Allah yake nufi. Shi kuma Abu Huraira sai yana ƙarawa. Kaga manista da minkum an ya dula, an ya dula dala irin wannan. An fahimta? To kaga manufan faƙihi daban, shi kuma muhaddisi maganarsa daban. Shi abinda zai kafa maka dalili ya sha bamban da wancan. Wal mutakallimina, su malaman usulu su ne malaman mukallimin. Ash'ariyya, maturidiyya su ake kira almutakallimina. Su maganansu su kuma suna da ƙa'idodin da suka sa kayansu, ba wanda ya isa canza musu. In ka zo ana magana, misali idan ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umaru, ga sayyidina Usmanu, ga Sayyidina Aliyu, ga sauransu, idan suka haɗu suka ce kaza a cikin abin da suke ganin shi a ɓangaren usulu ne, idan Abubakar ya ce kaza, to na Abubakar ake koma, na Abubakar ake dawa kansa. To kaga ɓangaren malaman mutakallim a ɓangaren usulu su kuma ga abin da suke magana kai. Saboda usulu shine asalin yanda abin da ya zo maka a shari'ance. Shi kuma furu'u shine wajen ɓangaren faƙihai, ko kuma a kowane ɓangare akwai fahimtarsa. Shine man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ke son shi da alkhairi Sai ba shi fiƙihun fahimtan abu, ga abin da aka yi, ga abin da aka zartar. Wazafa ɗa'ifatun ukhra, wasu kuma daga ciki suka tsaya ilal lawqafi, ba magana na saga'iru daga cikin zunubi. Wa qalu, sai suka ce al'aqalu la yuhillu wa minhum, hankali ba yiwa tsari. Walam yati fi shar'i qadiun bi ahdi wajhaini, babu wani abin da ya zo yanke a ɗaya daga cikin fuskoki guda biyu. Wazafa ɗa'ifatun ukhra, wasu kuma suka koma min al-muhaqqiqina, daga cikin malaman mutahaqqiqina min al-fuqaha, su ma akwai fuqaha'u, akwai kuma mutahaqqiqina minhum. Ar-rasikhuna fil ilmi kenan, yaquluna go ar-rasikhuna fil ilmi, ar-rasikhuna fil ilmi min al-fuqaha, su kuma daban suke. Wal mutakallimina, malamai mutakallimai, ila ismatihim, Allah ya tsare babu wani laifi daga cikin mutakallimai, saga'iru da kaba'iru, babu wani abin da ya shafi ɗaya daga cikin annabi, kowane irin annabi ne. Min saga'iri kai ismati min al-kaba'iri, yanda Allah ya kiyaye shi daga shan giya, to ya kiyaye shi daga ƙarya, ko ya kiyaye shi daga zunubin da ake gani bai kai ƙarya ba. Kaman to kasan zunuban suna da yawa. Mu ce akwai abubuwan da ko a masallaci yin sa ake, kaman yi da wani, ko yi da wani, ko a masallaci ana yin sa. To kuma gashi ya fi zina. Algibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina tsanani. To amma ka gana yin sa a masallaci, amma zina ana jin tsoro, kaga ya fi zina ne. To irin wannan kaga alkaba'ir wasagairu, to wani abu ne, duk wani abin da zaka saba wa Allah ko menene, in dai zaka saba wa Allah, to a nan babu wani abu, ko sagirun ko kabirun, ko sagiran ne ko kabiran ne, ya zamo ya taɓa martaban annabi, ba zai yi ba. Ƙalu liktilafin nasi, sabanin mutane, fi sagairin, cikin ƙananan zunubai, wata ayiniha min alkaba'iri, da ayyana ta daga cikin manyan zunubai, wa iskali zalika, da warware rikicin wannan. Wa qawli Ibn Abbas, da magana Abdullahi dan Abbas, wa gairihi, da waninsa, inna kullu ma usiya Allah, duk abin da za a saba wa Allah azza wa jalla bihi, fa huwa kabiratu, sunan shi kabira. Duk abin da za a iya saba wa Allah, to sunan shi kaba'ira. Wa innahu innama sume minha as-sayyiratu, abin da yasa aka ambace ta da sagira, bil idafati ila ma huwa akbaru minhu, an raba shi ne da abin da yafi, kaman ludu, maɗigo. An gane? Kaga misali, idan mutum yayi ludu za a kashe shi ne, shi ba maganar bulala ba, kisa ne. Amma idan mutum yayi zina, shi ba maganan kisa ba ne, sai an duba ya taɓa yin aure. In bai taɓa yin aure ba, bulala zama. Kaga to sai aka kaga maɗigo, shi maɗigo ma yana gaba da ludu. To kaga sunansu kaba'ira. An fahimta? Kaba'ira haka ake kiransu. Kaman Zina misali a ce, to zina, to akwai zina la'ainaini, akwai zina laidaini, akwai zina rijilaini. Kaman takun gurin da za ka je zina, sunan shi kansa zina. Taɓa matar ko matar ta taɓa ka, sunan shi zina. Kallon sunan shi zina. To da wannan zinan da wancan zina wanda mutum zai afka wa mata ɗaya ne. Shine in tajtanibu kaba'ira ma tanhauna ankum nukaffir ankum sayyi'atikum wa nadkhulukum madkhalan karima. To shi idan mutum zai yi fasikanci da mace, kaga ba taɓa samun mutum ya yi fasikanci da mace da imani a jikinsa ba. Ba yiwuwa. Ba yiwuwa. Tsakanin mace da miji, in dai za su fasikanci, sai an cire rigan imani daga ba, in zai koma ya koma, amma babu rigan imani a jikin mai zina a duk lokacin da zai zina, sai an cire. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake zinan yana mumini. Tambayar da za yi, idan ya gama zinan, rigan muminancin zai iya dawo wajensa? Zai iya. Amma ya an dai jefe shi. To kaga, to zinan wannan, to shin mai zinan ido ma haka ne? Fiƙo. Mai zinan ido ma haka ne? Mai zinan hannu ma haka ne? Mai zinan ƙafa ma haka ne? Mai istima'i, zinan baki wajen ƙulla yadda za a yi maganan, shi ma zina ne, shi ma haka ne? Ba iri ɗaya ba ne. Wancan zinan kaga hukuncin da ake masa, ana kashe mutum in ma'aurata ne, ana wa mutum bulala 100, a bakuntar da shi shekara 1, min ma dama ya tafi prison kenan in bai taɓa yin aure ba. To shin a na baki ma haka ne? An gani? Na baki ba haka ba ne, na hannu ba haka ba ne, na ƙafa ba haka ba ne. Saboda haka ashe kenan akwai ƙananan zunubi, akwai manya. Point ɗin da ke son yin magana kenan. An gane? An gane? To haka abubuwan suke. To Allah ya kiyaye mu duka. Allah kar ka yi mana wannan, kar ka mana wancan. Albarkan sayyidina Rasulullahi. Dan abun kariya ne na Ubangiji, ba gwaninta ba ne, ba wai mutum jarumi ne ba, wallahi ba haka ba ne. In dai Allah ya kare ka, ya kare ka. Amma in ba haka ba, akwai wanda yake zinan yake, amma kullun yayi sai yayi kuka, saboda ya rasa yadda zai yi bari, bai san yadda aka yi ba. Akwai haka daga mai neman ko namijin ko mace. Shi yasa Allah ji kan mu yana cewa wata rana muna maganan irin ina neman sanin abubuwa irin wayannan abubuwan haka, zai ce mala rasu, kun ga abin da Allah baya so. Wato mutum yana ana samun a cikin dare ɗaya, a baya fa can baya yake magana, za a samu mazinaci da mazinaciya, ko mai aure ko masu aure, ana samun 1000 a dare ɗaya. Yake kamun misali, ya ce a ciki da ƙyar Allah ya kyauto na asirin mutane biyu, saboda sutura na Allah. Ai wallahi in aka buɗa maka wani limami, ha, ai kare ba zai karɓe shi ba.
Wallahi tallahi, in aka nuna ba za ka iya ganewa ba. Za ka ga mutum bi kulli kamalatin, amma haka ne, amma Allah ya suturta shi, an suturta. Ya ce kuma bayan an suturta, an fito da guda biyu ko guda uku a cikin dubu fa, sai a zo shari'a kuma sai ta kare shi. Kana gurin yayi, waye shaida? Ya in ka kasa kawowa, gashi fa ka samu ka gani ana zinan, amma ba halin kawo ka tara musu jama'a ka ce gashi ana zina, ba haka ba ne. In dai har hukunci dai sauka, sai an je an nemo mutane an nuna musu. Kuma inda wani yana sa kaya a jikinsa a lokacin, baka gan shi ba, baka gan shi ba. Kaga sai shi ke cewa an ce a kama kuma aka ce ba a so, an ce a kama kuma aka ce ba a so. Kuma in ka yi hukuncin kai yadda duk aka zo aka ce wannan ya zo, an ce an sami wane da wane suna zina, wancan ma ya zo ya kafa dalili, wancan ya zo ya kafa uku kenan, na huɗu yana cewa shi da ya zo ya ga mutane suna sa kaya, shikenan sai a ce duk wayannan sai an musu bulala 80 80 80 80 fa, kuma ba za su sake karɓan shaidansu ba. Eh, to kaga kaman an ce ayi, an ce an kama aka ma aka ce ka shiga hankalinka kar ka yi, saboda to wayannan haka duk rufe sirrin Allah ne. Shehi ya gaya mu, ya ce Mala Harisu wata rana yana ce mu, ka san me yasa ranar tashin kiyama ba a nasabta kowa da ubansa? In ce ya ce saboda bayan Allah salihai ne, akwai mutanen kirki, ai kowa yana da uwa, sai kowa yana tashi da sunan mahaifiyarsa, baya tashi da sunan ubansa, saboda rufe sirrin al'umma ne. Wata rana yana duk muna irin wannan magana, wannan akan kaba'ira ne, akan irin wayannan abubuwan ne. Annabi Musa ya roƙi Allah, a ruwa ne aka rasa, an roƙi Allah, an roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa, ba wasu ruwa. Sai Annabi Musa ya ce, Ubangiji mun roƙe ka, ka yi wa bayi ruwa ka hana su. Sai ce, ya zan musu ruwa wa fihim rajulun namaman, a cikin ku akwai mutum ɗaya mai yi da mutane, saboda shi na hana. Sai Allah ya ce, ka nuna mun shi, a cire shi a cikin mutanen, saboda Allah ya yi ruwan. Shi kenan. Sai Allah ya yi masa wahayi, ya ce wannan mutumin ya mutu yana waje kaza. Kafin Annabi Musa ya tashi ya je ya samu gawa guda 70. An rufe sirrin. An rufe sirrin. To ashe kenan duk wani abu yana cikin wannan rufe sirrin da ne yana ciki. Saboda haka Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye. Na'am, ya ce inna kullu ma usiya Allah azza wa jalla fa huwa kabiratun wa inna ma sumiya sagiratan min ha sagiratun bil idafati ila man huwa akbar minhu. Ai dan an ce masa kabira ne da sagira saboda ba idafa ne kaman wannan. Wa muhalifatul bari, shi sabawa Ubangiji fi ayi amrin kana, Ta kowane lamari ya kasance, yajibu kaunu kabiratan, ya kamata ba ƙaramin aiki ba ne. Qala al-qadi Abu Muhammad Abdul Wahhab, la yumkinu an yuqal, bai kamata a ce inna fil ma'asillahi sagiratan, bai kamata a ce cikin sabon Allah akwai ƙaramin sabo ba, illa ala ma'anan, sai dai ma'ana, ma'ana kawai, ma'ana ne annaha tuktafaru bi ijtinabil kaba'iri, za a gafarta maka saboda ka nisanci ƙarami. An gani? In tattani kaba'ira ma tanhauna ankum, to nukafir ankum sayyi'atikum. In tajtanibu kaba'ira, in kuka nisanci kaba'ira, to ashe akwai saga'irun kenan. To amma akwai saga'iru a wajen Allah, wannan shine adabu. Ku kiyaye. Annabi Musa alayhi salatu wasalam, Annabi Musa bai je wajen Allah, bai ba tura shi wajen annabi min hadaru ba, sai dan ladabi. Adabu ne aka tura shi, ba ilimin ya je koya ba, ba ilimi ya je koya ba, adabi aka nuna masa. An gane? Me ya za ku tambaye ni? Za ku ce Annabi Musa bai da adabi, bai da ladabi kenan? Haka ne? Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, akwai adabu ma Allah, adabu fillahi ma Allah. Akwai abin da ake faɗa, misali yanzu iyayenmu, yanzu sunan an ga tambaye mutum waye sunanka, sai ce sunana Malam Dauda. Ya zauna da malamai? Bai zauna ba. Waye sunan wane? Sai ka je ce sunana Malam Abdulkarim. A duk wanda ka ji shi yayi magana haka, bai zauna da malamai ba, musamman malaman ɗariƙa. Yanzu ga alarama, akram kallahu, sunanka ka gani? A duba a shekara 80 kaɗan ya rage, amma ba zai ce hafizin ƙur'ani, amma ba zai ce malam ba, ba zai yi ba. In ka matsa mar ma sai ce maka almajiri dai, almajiri dai, abinda zai ce ma kenan. Kuma wannan ɗin shine mantawa ba lillahi rafa'ahullah. Amma idan ka ɗora kanka an haɗu. Shine dalilin da aka sa Annabi Musa yayi, ya ce akwai wanda ya fi kowa sani a bayan ƙasa, ya ce bai san wani in ba shi ba. Wa ya ce ka faɗa? Shi ne dalili, shi ne adabin. Amma ai Annabi Musa, ilimin baharin koyin da Annabi Musa yake da shi na ilimi, ai a dubu waliyi ba shi da ɗaya. To wani abu ake son a nuna saboda a daga. Abubuwan yan dinga zuwa sai ka ji kaman karo ake yi ƙwaƙwalanka, ka rasa me za ka iya kawowa, kawai sai dai abin da ya samu ka faɗa. Ruwan lokacin da aka yi ruwan dufana, duk dutsunan da ke duniya kaf gaba ɗaya sun lime. Da ruwan dufana ya tashi janyewa, dutsen da ya fi kowanne komawa ƙasa a kansa jirgin Annabi Nuhu ya sauka. Za ka tambaya, yaya ga manyan dutsuna bai tsaya kansu ba sai ƙarami? Aka ce saboda ladabinsa. Saboda ladabi.
Allah ka ba mu ilimi albarka. A ba shi ba ne. Abu Muhammad Abdul Wahhabi wannan ba shi ba ne. Ok, na gane kana faɗan ɗan Wahabu. A ba shi ba. To, mu kiyaye, mu gane lamarin Allah tawadu ne. Lamarin Allah tawadu ne, kuma adabi shine komai. Ta'addab fi zahiri wal badini bihi yuraqal mar'u lil mawadini. Ta'addab, kai ladabi fi zahiri wal badini, cikin zahirinka da badininka, bihi da wannan ladabin yuraqal mar'u lil mawadini, sai dai kaga Allah yana canza ma kujera. A cikin malaman nan garin wanda mu muka tashi muka gani har yanzu Allah bai yi kamar shau Allah ba, wanda muka samu muka yi zamani da su. Shau Allah na yi shekara 34 ina ɗaukan ilimi a gaban shi. Shekara 34 na yi ina ɗaukan ilimi a gabansa, amma har yanzu ka zo gaida shi yana ƙoƙarin durƙusa maka ne. Duk ko hasinin in za hasada, ka yadda yana da ladabi, ko hasidin in za hasada. Sai dai ka faɗo wani abu daban, amma ka yadda Allah ya bashi wannan. Wannan mu ba za mu iya saurara maka ba, ba zai yi ba. Amma shi to ga wannan ma bai kai irin level ɗinmu ba, sai ga mala yana ƙoƙarin durƙusa masa. To irin wannan, ko akwai wasu shuhuransu bai kai irin nashin ba, amma kuma har gobe a haka yake. Kaga wannan wani abu ne kawai daga Allah. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Wala yakunu laha hukumun ma'a zalika, ba shi da hukunci tare da wannan, bi khilafil kaba'iri, sabanin kaba'ira, idza lam yatub minha, in mutum bai tuba, fala yuhbatu shay'un, ba za a kankare maka komai ba. Wal mashiyatu fil afwi, shi mashi'a cikin rangwami anha da kanta ne ilallahi zuwa ga Allah. Wa qaulul qadi Abubakar, shine maganan qadi Abubakar wa jama'atul aimatul ash'ariyya, da jama'an malaman ash'ariyya, wa kasirun min a'immatul fuqaha, da yawa kuma daga cikin malaman faqihai wanda su ma sun tafi akan haka. Qala al-qadi rahimahullah wa qala ba'd a'immatina, al-qadi ya ce wasu daga cikin shugabanni sun tafi, wala yajibu ala qawlaini, bai zama wajibi akan zantuka guda biyu ba, an yuhtalif annahu ma'sumuna, a ce an yi saɓani cewa masumai ne an takrari sagairi wa kasaratiha, wajen maimaita sagairul zunubi wa kasaratiha da yawanta, iz yulhiqaha zalika bil kaba'ir, ana riskar da ita da kaba'ira ne. Wala fi sagiratin addat ila izalatil hishmati, ko kuma cikin sagira wanda take bayuwa zuwa gusar da laifi. Wasqadatul mura, yanzu misali a cikin muruwa fita tafiya, kana tafiya bazar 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 bazar, ko kana tafiya kana cin cingan a hanya, kaga ba zunubi ba ne, amma yana saukar da muru'a.
Ba a ganin mutum da girma. Haka ne? A ce misali kawai, ba ma malami ba, mace ta fita hanya tana tafiya tana cin cingan, tana cin cingan, kuna me sunanta, ta yi kama da karuwa. Muru'a ne, ta yi kama da karuwa, ko da baka jefe ta ga baki ɗaya ba, to za ka jefe ta da wani barin abu na mutunci da ya yi ƙasa. To irin wannan, ko da malaman jurhi wa ta'adil ne, su ne ɓangaren ulama'u jurhi, idan ana son a ga mutum yana da laifi ko aka kama mutum da laifi, ana son a gane, amma malami ne, sai a ce ai an taba ganin shi ya yi fitsari a gefen hanya. Wannan kawai fitsari a gefen hanya ya sha bamban inda hali ka shiga gida. Amma a wajen malaman jurhi za su iya an faɗi, ko ba komai an faɗi, don kamala ba ta cika ba. Muru'a ne. Ko ka ga mutum yana tafiya a hargitse, ba wani abu ne na hargitsewan ya same shi ba, a ka gan shi, amma malami ne, ka gan shi ya fita a giya. To kana kallon sai ce, ya wane kuwa lafiya? To farko dai sai a ce ko ya sha kodin ne koya. To akwai wanda suke fita a giya a irin wayannan. Malam Ibrahim yake cewa a yawancin waɗansu masu wa'azin jika masu wiwi ake yi, in suka sha, in suka falle, sai abin da hali yi. Eh, ashe ana shekansa ana shansa. Eh, ashe wai ya fi amfani ma, ya fi sa ƙarfi. Allah ya kiyaye. Wace ya ma ko da ke dama na sanin tambayin masu wanda za su bani cikakken fatawa. Jikakken ya fi koya. Wa wajabat izra'i yana wajabtar da walakanta wal hasasa da mutum ya koma da ni kaskancaccen mutum. Allah ya kiyaye. Fa haza aidan, wannan mimma yusamu anhu al-anbiya ijma'an, duk wani abin da zai kawo izdira'i, duk abin da zai kawo hasasa, duk abin da zai kawo da muru'a, kaf gabaki ɗaya ba wani annabin da yake kwatanta irin wannan, babu shi, babu, babu. Wa hum munazzahuna li'anna misla hazihi, domin wannan yuhaddu mansibahu muttasimun bihi, zai saukar da martaban annabawa, wai ziri bi sahibi, kuma ma'abucin kujeran zai walakanta, wayan firru quluba anhu, mutane kuma da su kauce masa. Idan mutum to balle ƙarya, balle yi da wani, balle duk gudun da zaka zauna sai an yi da kai, sai ka yi da wani. Ai akwai mutanen da Allah ya jarabce su. Gaskiya in ce duk mutumin da aka hana shi auradi, ba karatun ƙur'ani, ba auradi, yawanci za ka ga Allah ya jarabci 'yan izala da yi da mutane. Yi da mutane. Allah ya jarabce su da wannan.
Saboda ba wuridi, ba karatun alƙur'ani. To wannan abun yawancinsu sun fi da mutane. Da aka gansu a bakin masallaci suna zaune, amma duk wanda ya wuce sai sun yi da shi. Yawanci ƙalla ma ba za ka same su haka ba. Sun tare, sun gama, amma kuma ga abubuwan da suke da ƙunshi. Saboda ba istighfari, ba salatin annabi, ba yawan la ilaha illallah, ba tasbihi. To insha Allah kuwa abin da ba su yi ba, tunda ba su yi sharan masallaci ba, sai ta kasuwa. Kuma haka abun da yake faruwa kenan aksari. Allah ya kiyaye. Wal anbiya'u, annabawa munazzahuna, sun tsarkaka an zalika, bal yulhaq bi hadha ma kana min qibl al mubahi, ana riskarwa ɓangaren mubahi fadda ila misli, sai a komar da shi zuwa misalinsa, lihuruji bi ma adaidai an ismul mubahi ila hazari, sai a komar da shi zuwa ga fitar da shi daga abin da yake sunan mubahi zuwa ga tsoratarwa. Da yawa haka aka tafi a kai. Allah ya taimake mu. Na ganin ran Asabar za mu kulle karatu kamar haka, inda ya samu cikin rayu, na ganin zai iya yiwuwa haka. Samu ga yadda Allah ya a rubuta tambayoyi, a rubuta tambayoyi inda su sai mu amsa, saboda ba yi tambaya ko so ɗaya ba, kuma maybe watakila zai iya yiwa na a da ba yanzu ba, ba yau nake so ba, ina son mu bismillah tambaya abin da kake so.
Game da karatun yau nan na imani wanda ya kasance a cikin halin fasikanci ɗin nan ake cire rigar imani da ya saka masa.
Na na.
To idan mutum ya koma ga Allah a wannan halin, shin wannan
Ya mutu ba mumini ba. La yazni zani hina yazni huwa mu'min. Mutum baya zina a lokacin da yake zina, rigan imani na jikinsa babu shi. In ya mutu a wannan ya mutu ba imani.
Kala kala musulmi.
Na?
Ya mutu yana cikin musulunci ko?
A ba wannan aka tambaya. Imani daban, musulunci daban. Yawa. Na. Na? A gobe ne, ranar juma'a, bayan sallar juma'a ake nafila. Na'am. An buɗe ne ƙofan kenan.
Tambayar kamar yadda ya faɗa ne, wasu suke cewa a lokacin da aka cire rigar imani a jikin, to ko da a ce sun gama ne aka mayar musu suke wankan janaba, cewa kamar wankan yana baya
Na'am. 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 Bai
baya ratsa su wai wankan.
A wannan wankan janaban da ya yi, ai hukuncinsa daban, bai cire masa don ya yi wankan janaba ya wanke zunubi ba. Zunubi yana nan, zunubinsa yana nan, sai dai ai hawa-hawa ne masu zunubi, ba shi ne muka yi magana ba. Eh, wancan wani abu ne daban, kowanne yana zuwa ɗaya bayan ɗaya ne. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu. Wanda suke dai da tambayoyi su rubuta, in suka bayar da tambayoyin zai yi mu amsa jibi inda shi a ƙasa ranar rufewa.
Sai mu karanta wasiyar manzo Allah. In kuma babu, shikenan, sai mu yi karatunmu. A rubuta me kuma kara a yi tambayan. Ta Allah taimake mu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu, ka ƙarfafe mu, ka amintar da mu, ka suturta mu, ka ɗauke mana bala'o'in da muke ciki. Albarka nan. Idan an tsaya da addu'a, duk wani bala'i zai sauƙi. Idan an wuce an haƙura, kowa zai shiga. Duk wanda ya ga dama, in ya ga dama ya yi zamansa, bala'in ya zo kansa za a daku. Ai wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan. A ji tsoron fitinan da ba ta sauka wajen mutum da ya jawo ta. In ka jawo, to ruwa ne, kamar yadda kake jawo rahama ta zo ta ga mai salihi da ba mutumin kirki ba, da ɗan daudu da arne da kowaye, za ta same shi. Haka fitina ma take jawo. Ka jawo alheri ta gami, in ka jawo shari ta gami. Saboda haka kuma kar mutum ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, a lahira ne. Eh, a lahira ne. Amma a duniya in ka jawo za ta taɓa mutane. Eh, Allah ya kiyaye. A kiyaye, a tsaya da addu'a. Wannan addu'an in ba a yi za a da kufa. Mutum da kansa za ka ga mutum, ni abin da ke bani mamaki, sai ka ga mutum magidanci baya yin istighfari 10,000 da daddare, amma kullum tunaninsa ya zai ya zo wajen wani ya bashi. Ka rasa, ba ka tsaya wajen Allah ka nema abun ba. In ka zo wajen wani kuma kana nema, in ba a baka ba rai ya baci. Kuma haka abin yake, haka abin yake. Wani yana ta ƙoƙari duk yadda zai nemo abu, kai kuma ga abu a fili malam. Dole in dai ka nema Allah zai baka, Allah ya yi alkawari in dai ka yin zai maka. Amma ka ga mutum ya zauna ƙato yana kwance, sai kawai mu'amala da mata, ba ma ba zai iya istighfari 5,000 ba, 5,000 ba zai iya ba. Wani ma bayi da carbi duk gidan, wallahi tallahi ba carbi. Abin tausayi, abin haushi, kamar ka samu mutum ka buge shi. To wannan ya shirya wa Allah, ko kuma yana neman kawai a yi bala'in ta ƙare? Haba, haba, haba. Da yawa sai mutum ya zo, in kun yi magana sai ka ji ya ce wai yana istighfari da ni. Bala'in da kake kwantowa kullum nawa ne? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Hasbil muhaimin wa hasbil waqi. Subhanahu ya fasma yuwaddu wa laysa al-abdu suwa mudu. Nasiru ya nasiru ya nasiru. Ariyana innaka al-muridu. أرى العبيد كيف طهر المريد وكيف تنزله ماذا يريد. لا تبقي من آثاره لادا فقد بقى من الإنادا حب أكالا ومطرا عليه مطر السوء ما لديه. والتأسر من لو سوري مري نعم الجليل مجاء وسندا إنا بني أمر داوت السمدا أسارى نصرا قريبا يكفي.
متين يا متين يا متين بكثرة اسماءكم أجز بين الدار ضيفا لم يكن شيء ولا كفيفا، لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا.
وكيل يا وكيل يا وكيل، أنت الذي تسمع وأقول.
كل الذي طلبت منك أجل.
فإنما أخذت بالعجل.
يا ربي بالماء لتمواسر وهم الذي قاربه ونسر.
وصلي على المختار
وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.